Nasiru El Rufai ya ce Ganduje, kaga ya kamata a bincike shi, ya kamata a kama shi. Kuma na tabbatar da cewa shi kansa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana nan yana tattauna da lauyoyinsa, wanda ina so in tabbatar maka da cewa idan aka kammala tattaunawa za a kai kotu domin a gurfanar da Nasiru El Rufa'i. Yawancin abubuwan da yake zayyanawa abubuwa ne da suka shafi mulki a jihar Kaduna.
Amma a lokacin kamar ana cewa yana sanya hular Kwankwasiya, ɗan Kwankwasiya ne, kuma shi ɗan asalin jihar Kano, kawai zama ne ya kai shi Kaduna. Shi ne watakila ya sa shi tsohon gwamnan na jihar Kaduna yake cewa ku dai gwamnatin ku Dadiyatan yake da matsala da ita, ba dai shi na El-Rufai ba.
To 'yan Kwankwasiya ma da suke suka gwamnatin da suke jiha cikin jihar Kano ba a yi musu wani abu ba sai wanda baya jihar Kano.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Muhammad Garba, tsohon kwamishinan yaɗa labarai lokacin tsohuwar gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje a jihar Kano. Honorable, barka da wannan lokaci.
A barka da.
To a ka fitar da sanarwa inda kake nesanta mai gidanku Dr. Ganduje da bacewar ɗan gwagwarmaya Dadiyata, kamar menene ƙarin bayani a cikin wannan sanarwa da ka fitar?
Mu dai abin ya bamu mamaki ƙwarai da gaske. Saboda na san ni dai a matsayina na ɗan jarida cikakke kuma ɗan gwagwarmaya, shekara 8 da muka yi a jagoranci jihar Kano, ba wani ɗan jarida da za ka iya fitowa ka ce mun takura mai ko mun hana shi gudanar da aikinsa. Abinda ma gwamna yake ta magana a lokacin Dr. Ganduje kenan. Idan aka soki gwamnatinsa yakan tsaya ya duba wani irin suka aka yi mata. Ya sha cewa wani sa'in ma ai in aka soki gwamnati akan samu ilimi, akan karu da irin kalubalen da aka yi wa gwamnati. Wannan zai sa idan ma an yi abu bisa kuskure ko kuma ana abu ba daidai ba, za a tsaya a gyara. Kuma idan ka duba tarihi za a ga cewa a wannan shekara 8 ba irin sukar da ba a yi mana ba. To amma alhamdulillahi daga baya al'ummar jihar Kano sun gano gaskiya, sun ga irin matakan da aka dinga ɗauka domin ci gaban jihar Kano. Saboda haka fannin 'yan gwagwarmaya da 'yan jarida da wa'anda suke gudanar da ayyukansu da ya shafi kafafen yada labarai, ina so in tabbatar maka cewa ni dai a sani na ba wani wanda wannan gwamnati a wannan lokacin ta takura mai har ta kai wai a ce za a sa mutum a ce ko ai mai wani abu da zai nakasa shi da sauransu.
To kasancewar a lokacin gwamnatin taku an samu abubuwa kamar irin na Mubarak Unique Pikin ɗin nan wanda yake haza babun ɗin nan, wani jarumin TikTok, da wasu 'yan fina-finai da su ma suka kai zargin an kama su. Shi yasa wasu suke ganin kila tunda shi Dadiyata ɗin nan ɗan Kwankwasiya ne, kuma a lokacin akwai wato kullalliya mai zafi, siyasa mai zafi tsakanin gwamnatin ku da Kwankwasiya, shi yasa ake ganin ya kamata a ce dai kun yi ƙarin haske kan bacewarsa.
To ai shi sa muka yi ƙarin haske, kuma shi wannan wanda ake magana mutum ne da yake a Kaduna, kuma idan ka duba shafinsa, ka duba abubuwan da yake wallafawa, za ka ga cewa yawancin abubuwan da yake kalubalanta abubuwa ne da suka shafi yadda Nasiru El Rufai yake gudanar da mulki a jihar Kaduna. Idan ma akwai inda yake magana jihar Kano, ba wani suka kakkausa mai zafi da ya a jihar Kano. Amma yawancin abubuwan da yake zayyanawa abubuwa ne da suka shafi mulki a jihar Kaduna.
Amma a lokacin kamar ana cewa yana sanya hular Kwankwasiya, ɗan Kwankwasiya ne, kuma shi ɗan asalin jihar Kano, kawai zama ne ya kai shi Kaduna. Shi ne watakila ya sa shi tsohon gwamnan na jihar Kaduna yake cewa ku dai gwamnatin ku Dadiyatan yake da matsala da ita, ba dai shi na El-Rufai ba.
To 'yan Kwankwasiya ma da suke suka gwamnatin da suke jiha cikin jihar Kano ba a yi musu wani abu ba sai wanda baya jihar Kano. Ko a yau nan da muka ga wannan kalamai na Nasiru El Rufa'i, wallahi sai da muka yi magana da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wallahi bai san shi ba, bai ma taɓa wani karanta abu da ya shafe shi ba.
Shi Dadiyatan kokowa?
Shi in ƙwarai kuwa. Saboda haka 'yan Kwankwasiya nawa ne suke zazzafan suka a lokacin da muke gwamnati, amma ba abin da aka yi musu. Mu mukan duba irin sukan da aka yi mana, idan wanda za mu iya gyara a kansa ne mukan yi. Idan wanda aka yi ba daidai ba, ni ina a matsayina na ɗan gwagwarmaya, ɗan Jarida, nakan ƙoƙari in jawo hankulan irin wa'annan mutanen, in nuna musu cewa abubuwan nan da suka yi ya karya ka'ida, ba daidai ba, kuma a samu kyakkyawan fahimta.
Wani zai ce, me zai hana ku bincika a cikin jami'an gwamnatin ku? Watakila ko wani saboda kishin Ganduje ya aikata, ya ɗauki nauyin ɓacewar shi Dadiyatan saboda abin nan ba tare da sanin shi Gandujen ba misali. Kun bincika kun tabbatar babu wani jami'in gwamnatin ku?
Mun tabbatar da haka, saboda gwamna bai ba da wannan daman ba cewa a gudanar da irin wa'annan abubuwan.
Shi tsohon gwamnan jihar Kaduna El Rufa'i ya ce ba shi da hannu wurin ɓacewar Dadiyata, ku kun ce ba ku da hannu wurin ɓacewar Dadiyata. Yanzu wa za a zarga kenan?
Ai shi sa muka ce gwamnati ya kamata ta cikakken bincike. Ta cikakken bincike a tabbatar da cewa an samu wanda yake da hannu. Kuma alhamdulillahi, tunda an fara samun gaba ta wanda ya san wanda suke da hannu. Misali, shi Nasiru, mai girma Nasiru El Rufa'i ya ce Ganduje, kaga ya kamata a bincike shi, ya kamata a kama shi. Kuma na tabbatar da cewa shi kansa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana nan yana tattaunawa da lauyoyinsa, wanda ina so in tabbatar maka da cewa idan aka kammala tattaunawa za a kai kotu domin a gurfanar da Nasiru El Rufa'i, ya zo ya ba da shaida, cikakkiyar shaida cewa da hannun Ganduje a bata wannan bawan Allah.
Yanzu ka ce ya kamata jami'an tsaro su kama shi Malam Nasiru El Rufa'i kenan saboda wannan ƙarin haske.
Saboda ya ba da hujja, cikakkiyar hujja, su gayyace shi ko ba kama ba, at least su gayyace shi su tambaye shi wani hujja yake da su, wani irin abubuwa yake da su da zai tabbatar da cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana da hannu a ɓacewarsa.
Tsohon kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Muhammad Garba, muna godiya sosai.
Ni ma na gode, alhamdulillah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.